Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da arzikin sake tarawa da muryoyin juna da kai ta cikin wannan shiri na Rana Ba Ta Ƙarya, yau Juma'atu babbar rana. Shiri da muke tattaunawa kan sabgogin siyasa domin baku labaran duk wata sabga da ke tattare da wannan demokradiyya ta sabuwar duniya 'yar yayi. Da haka, ku biyo mu sannan hankali cikin shirin na Rana Ba Ta Ƙarya a yau. A yau ɗin mun taɓa alli da Honorable Nasiru Umar Lango, mai bai gwamnan jihar Kebbi shawara kan lamuran tsofaffin ciyamomi da kansiloli. Tattaunawa ce jakan magoro, ta ƙunshi abubuwa da yawa, don haka sai kawai ku gyara zama ku ji su daki-daki. Madalla. Makasudin zaman yabo da janjina ga Ƙauran Gwandu, mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwarzon daular Usmaniya Dr. Nasir Idris, da ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa Sanata Abubakar Atiku Bagudu, game da yadda suke ta ɗauki ba daɗi wajen hidimar jama'a don sauke nauyin da ke wuyansu na amanar al'umma. Ya ce yanzu cike yake da matuƙar jin daɗi bisa samun waɗannan jagororin al'umma masu son ci gaba da ƙoƙari na kyautatawa kowa. Honorable Nasir Lango ya fara wannan tattaunawa ne da godiya da jinjinar ban girma ga gwamnan jihar Kebbi bisa rufe littafin bashin tsofaffin kansiloli da ciyamomi baki ɗayansu na jihar Kebbi. Zero kwabo Ƙauran Gwandu ya biya kowa. Wasalan wa kitabihi, babu sauran kare bin damo.
Allahu akbar, Allah ya biya, Allah ya ƙara ma mai girma gwamnan jihar Kebbi daraja da mutunci da karama kuma. Ya mutunta tsofaffin ciyamomi da kansilolin jihar Kebbi. Hasali ma dai Haji Umar, Ƙauran Abdullahi Gwandu ya rufe littafin bashi a jihar Kebbi, inda na ciyaman ne da kansila babu shi.
Kowa an biya shi.
Kowa an biya shi.
Ba bambancin jam'iyya.
Babu. To na baka wannan ka binciki ni wani ne akwai dan PDP. Nasiru Ibrahim Umar ya tambaye su an biya su ko ba biya su ba. Kowa an biya.
Yanzu babu ƙorafi.
Babu ƙorafi da Ubangiji.
Wannan kujera taka kujera ce da take ta'ammali da mutane daban-daban, kansiloli da ciyamomi. Akwai abubuwa da suka taso kuma kai kake jagorantar waɗannan tawaga taka. Akwai babban maudu'i na siyasa a jihar Kebbi shine batun ƙungiyoyi. Misali akwai TKT uwa, akwai kuma ƙungiyar TKG ita ma wata take ta ƙoƙarin fafutuka ganin nasarar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu. A wannan gaba menene kiranka ga su waɗannan al'umma da kake jagoranta da kuma sauran 'yan siyasa ku na jam'iyyar APC game da muhimmancin haɗin kai da tafiya ɗaya dunkulalliya tsintsiya maɗaurin ki ɗaya?
Ka yi magana inda ya kamata ka yi ta, ka yi magana da abin da ke damun mu 'yan siyasa. Hakikanin gaskiya muna ma Allah subhanahu wataala godiya da ya ba mu 'yan Ƙauran Abdullahi Gwandu. Mun gode, Allah ya saka, Allah ya ƙara bashi girma da mutunci. Kai magana abin da ya shafi ciyamomi da tsofaffin kansiloli, kamar da ni ce ma Ƙaura ya rufe littafin bashi haka ne. Sannan ka kawo magana TKG da TKT, duk da dai tsakanin da Allah na so in ɗan shiru, to amma ku kun iya tone tone taso da wani bijiri wanda dole sai kai magana akai. Duk fata su shine Ƙaura Tinubu, kuma muna musu fata ta gari su dukansu, kuma Allah Ubangiji ya yi da manufofinsu duka Allah ya kama muna. Sai dai wasu makirai suna son su kawo wani makirci cikin tahiyar, suna son su mai da ƙungiyoyin kamar matan saure. Ka san abin da kace matan saure?
Sai ka faɗa mana.
To ina ba sani ba sani ko kana wasu san abin da ka nuni haka ne, amma dai mu muka ce matan saure shine kamar a ce ma mata wa da ƙane suna gida guda na matansu. Misali kamar matar wa da matar ƙane. Ana wani kishi wanda ya fi zahi da a ce kana da mata guda biyu kishiyoyin juna. Shi aka ce matan saure. Saboda matar wa ba ta sakuwa, matar ƙane ba ta sakuwa, saboda kowa da mijinsa. Amma kuma kishin da suka yi haifo muni da nauyi. Manuwa guda ta tiketi da tikeji, amma wasu na sa wata ko kuma sun shigo wanda kaso su kawo wata aƙida wadda ka ƙoƙarin kawo mana illa ga ta wadda ke Allah bai wasa. Kuma muna nan kalle da laluran nan, kuma kullum muna fatan muna addu'a Allah ya muna kariya da shirin su. Saboda haka TKG da TKT duk manuwa guda ce. To amma ni wa TKT ne kai.
Na'am.
TKT ne kai tsakanin da Allah, kuma jagoran TKG tsakanin da Allah ina son shi ga Allah cikin zuciyata.
Na'am.
Bai da illa gare ni. Amma dai kamar yadda nace makiran da kasan su shigowa su kawo matsala cikin ta shine muka kallo cewa Allah sa jagoran ta su gano a taho a yi ta ya guda. Yanzu ba TKT taro za ta yi ba. Na tabbatar za ta gayyaci jagororin TKG su to taron da za su yi.
Na'am.
Na ganin cewa al'ummar jihar Kebbi sun unhwana da waɗanda manyan jagorori jigajigan siyasar jihar Kebbi waɗanda na yi lamarin.
Na'am.
Waɗanda ko ka yadda ko kakka yadda su a jihar Kebbi ga siyasar da ka taya yanzu ga ko ban faɗe su ba kowa san su duk alherukan su yanzu suna Ka zaga jihar Kebbi. Kuma muna musu roƙon Allah an wuce ya kare musu kariya, Allah ya haɗa kawunan su, don mu muna ga in suna ta haka nan to jihar Kebbi alherukan za ta samu ba ƙarami na ba. Saboda Ƙauran Gwandu ya buɗa musu, ya taɓi kanun su ko sun taɓi kanun al'ummar da suka wakilta. Saboda haka muna Ƙauran Gwandu fata ta alheri tare da su.
To akwai misali ko mu ce wani rabu? Na misali wanda suka amfana suka amfanar ɗin.
A da yawa. Yanzu in kawo ma jagoran tahiya, in kawo ma misali Shatiman Gwandu, in kawo ma Jagaman Abdullahi Gwandu, in kawo ma Dallatu, in kawo ma Accountant General, in kawo ma Umar Idris Buru, in kawo ma Garkuwa, in kawo su AI Suru, Alhaji ga sunan zubi, ga kuma jagoran su Atiku Bago Sa'idu Ɗakin Gado suna ta da tega. Alhaji wanda adda waɗanga ko ƙasa yana ci. Su Tunga na mata mun kawo mai gida na Tunga ba, duk suna ta da waɗanga loka. Kana Zuru, state chairman na APC, Allah ya kama musu.
Kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu yadda ake kun gamsu, haka akai kuma a riƙe a ci gaba.
Yanzu ka jira ga abin da za a raba. Haji Umar, kai ma sai ka tabbatar da cewa tikiti ta to.
Bari mu saki wannan gaba mu kama wata. Idan ana magana ta Sanata Abubakar Atiku Bagudu, tsohon gwamnan jihar Kebbi, ministan kasafi na tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasa yanzu haka. A siyasar wannan kai ɗan cikin gida ne. Mu kalli nasarori da ci gaba wanda za ka iya zayyana mana cewa lallai Atiku ya kai ɗa.
Ni irin abubuwan ga wato ina ganin kamar yannai su ɗan taɓi wasu wurare waɗanda in ka tuna baya ka dabi tarihin siyasa sai ka dawo sai ka ta kallon ta yanzu ga gata dai. Amma Sanata Bagudu, minista mai ci yanzu nan, tsakani da Allah, ƙaura yana da yaya wanda shirya faɗa dama na taɓa faɗi wata rana na muta irin wannan ƙalalluwa. Atiku Bagudu in ya ce zai siyasa, wallahi da cizo da yaga da shuji ko mi ya kai.
Bakin rai bakin
ta siyasa. Wato duk wanda gida gida ya iya bi gida gida bi kai yanzu bari ma ta mahaukaci ko baka son Atiku, dole ka yarda cewa mutum na wanda gaba ɗaya shi kamar addini ta. Ina son ziyartar marayu, ina son ziyartar inda aka yi rasuwa, inda aka yi abu na farin ciki, duk yana zuwa. Sannan in ka kalli ayyuka na yana minista, in ka kalli ayyuka ni na gani kamar yanzu na ko shekaran na je na mashaya da giya ya magana nan mun gani ba sai na tsaya na tunana ta ba, amma dai koyo dai mutanen koko bisa zare kala kala, wallahi duka ba su ci awa 2 da hita gidan gaba. Abubuwan da suka faɗi abin sai ya baka mamaki. Sannan muna yanzu nan ka shiga nan cikin ƙuryar Badariya, hanyar ta hostel wadda ta tafi zuwa Roga Hila ne, wani kwanan da mai rami na yau a ce ai haya gare shi ma akwai ban mamaki. So mu samu minista, mu taɓa samun minista iri ne bayan maka minista dai wanda duk abin da ya samu jiha ta yi shi yanzu ba mu taɓa samun minista wanda kai shakalan ba. Saboda haka Atiku Bagudu muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba shi ƙarfi da damar da zai tahowa ya kama ma jagoran na ƙwarai na gari, Dr. Nasir Idris, gwamnan jihar Kebbi. Allah ya kawo ci gaban da za su sa al'ummar jihar Kebbi su yi farin ciki da murna da samu su.
A shimfiɗar wannan tambaya na ce kai ɗan cikin gida ne ana maganar siyasar Sanata Abubakar Atiku Bagudu. Akwai maganganu da suka gitta. Ɗauki misali, Tambarin Gwandu ya ba da wani tarihi na siyasa wanda kuma kai ma wancan lokaci duk da kana ƙaramin su ka ba da taka gudunmawa kuma ka san yadda aka yi. Maganganunsa sun zo da inkari. Wannan rabin Nasir Rango, menene warware zare da abawa ta ma'auni na adalci?
Haji Umaru, garin su nake a shekaru. Amma a siyasance ko da aka yi ta yana da mukami. IUSCP ta aka yi. Wallahi ni ban so in yi magana ba, Haji Umar, saboda gaskiya ba karkaran magana da kamar Gwandu yayi.
Ba ta da gyara haka nan take.
Ban da iya karkarta saboda sai ta sami da wani littafi da na juma kulle, sai naga kamar ya kakkaɓe shi na yana bin ne farka farka. Tsakani da Allah duk abin da ya faɗi ni wallahi ba iya karkara ta. Ban san ƙarya guda ba. Hasali ma Haji Umar da mun bar maganar nan. Kila zuwa gaban muna yi ta. Amma dai yanzu gaskiya ta Allah yanzu na dai so in dai ruhi ta. Amma dai ina so in faɗa ma. Atiku Bagudu kwai yi mashi to shi fara yi mishi. Gina so dai Atiku Bagudu. Ai na ga wani bidiyo na yawo inda ka cewa Bello Bagudu ya haito yana cewa Atiku bai kashe ko sisi ba. Wannan tsohon bidiyo na kuma na tabbata cikin hushin zuciya na lokacin da
Ok, bai da alaƙa da ita wannan maganar da ake ta ɗaukar nauyi.
Wallahi babu ita. Wallahi babu ita. Wallahi duk abin da an kai su Atiku Bagudu, Bello Bagudu na wallahi da ni aka yi shi.
Na'am.
Lalle ga shekaru ina yaro, amma na isa zaɓe kuma wallahi da ni aka gudanar da lalurar nan. Allah ka ji ga Imam Idris game da dai Tambar ya ta jira su, kuma shi Tambar ya san cewa ai lalle ni da ni aka yi lalurar nan. Ni dai gaskiya ban dai son yi magana yanzu ka. Mun sani wakil gaba tana isa a yi ta. Amma dai yanzu dai
Wato gaba idan buƙata hakan ta taso kana iya buɗe wannan littafi.
Saboda abin da saje
Ko baka manta kowace sadara a ciki
ko wasu maganganu da muka ji wani dan Jega yana can Kano zamani ne ya farko farko ya to ya ce su ba su ƙaura, su sun to ɗaya su yi Aleru kaza kaza, wanda yake ya kamata a ce an taka mai birki. Mu duk wanda ya taho jam'iyyar APC a ƙaura taho mai ya maita. Mu ba mu son mutum ya ce mana wai shi wai bai wai ba gwamnati su wai, kuma ya kamata a ce an taka birki ga maganar nan. Amma dai ni dai kamar da ce mana dai a dai barta, kuma ni ina roƙon Allah ya sa da Adamu Aliero da Atiku Bagudu da Shatiman Gwandu da Sa'idu Ɗakin Gari da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Allah ya sa su zama tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya, kawo ma jihar Kebbi ci gaba baki ɗaya. Allah kada ya kawo mana matsalar da za ta sa a ware a ɗora husuma da juna. Amma akwai magana, Haji Umar.
Gaba in lokaci wannan rabin za mu ji ta, za ka yi ta.
In ta kama, in ta kama wallahi za mu yi ta. In ta kama wallahi za mu yi, za mu faɗi abin da muka sani wallahi.
To bisa al'ada kafin mu rufe tattauna makamancin wannan, kakan yi duba kan wannan gwamnati taku ta kuma da ta Nasir Idris Kauran Gwandu, ka gaya mana me fa burge ka. Misali mu ɗauki ɗan ƙaramin zango wannan da ake ciki, wani ayyuka ne aka samu ƙari na cigaban al'ummar jihar Kebbi da kuma kula da su?
Na yi gwamnati Adamu Aliero da ni aka yi ta, wallahi ina da mukami gare ta. Sa'idu Ɗakin Gari wallahi ina da mukami gare ta. Ta Atiku Bagudu uwa uba, balle ta uba Karon Abdullahi Gwandu. Tsakani da Allah gwamnatin gaba ɗaya kowane ya yi abin da ya kamata a ci an yaba mishi. Amma dai ni na wadatu, ban taɓa samun gamsuwa da tahiyar da gwamnati irin ta Kaura Abdullahi Gwandu ba. Tsakani da Allah, saboda na ɗaya dai ba bai da keta. Sannan mutane da kallon cewa yana yawon alheri, ni ina ganin kamar yadda amma an ka dawo baya suna cewa an cika riƙe hannu. To shi kuma kaga alheri ne, ya kamata mutane su yi mishi addu'a ta fata ta gari da kai al'ummar jihar Kebbi. In ka dawo ayyuka, Haji Umar, Allah da ya kare mu, alfahari bai da daɗi, amma ba ko jin tsoro kai ba ko shigo jihar Kebbi, saboda kai kana bugun gaba da cewa lalle jihar kala ya take, kuma ko zo ya san cewa jiha ta yi. Shekaran jiha kaga yadda an ka buɗe jiga tun yoshi aka dibin jiga ka dibin ayi musu wannan aiki. Yo ka dibi ko Zuru, su ko bai tai kamfen ba, na tabbatar da ya kare da mutanen Zuru gaba ɗaya, saboda me sun abin da sun ka juma na sana nema na da ya to ya ɗauka maka ne shi, kuma yana ya shi da Allah kuma zai kawo mishi. Haji Umar, in ka kalli yanzu mu mun sani makarantar ne mu na primary school na in ka kalla sai ka iska an gina aji babu kujeri. Yau ka dibi yadda aka zuba kujeri cikin su, an albashi ko gaskiya Allah ba. Saboda haka mu mun gamsu da yadda mai girma gwamnati ta yadda gwamnati shi ta kowane sashi. Allah ya kawo mishi.
Honorable Nasir Langu kenan, mai bai gwamnan jihar Kebbi shawara fannin bunƙasa rayuwar tsofaffin ciyamomi da kansilolin jihar Kebbi. Da fata kun ji daɗin kasancewa da wannan tattaunawa ta zo muku ne daga gidan rediyon tarayya na Equity FM Birnin Kebbi. Madalla da wanda ya shirya wannan shiri na Rana Ba Ta Ƙarya. Umar Sani Kofar na isa da na gabatar ke cewa ku wani cikin ƙoshin lafiya.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.